Dan uwanku. Yace ku yi afuwa kuma ku kauda kai. Sai ya karanto fadar Allah subhanahu wata'ala da yake cewa wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa kuma su kauda kai. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa san Allah ya muku gafara ne? Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. A wannan hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, yana ba mu labarin yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi hukuncin haddi ga wani mutum da aka kawo shi ya yi sata. An kawo shi gaba Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi sata, kuma tabbas dukkan sharuɗan da ake dubawa da ƙa'idojin da ake dubawa kafin a tabbatarwa da mutum hukuncin sata sun tabbata ga wannan mutum, tunda har Annabi ya yi umarni a yanke hannunsa. Ba kowace sata ce ake yanke hannun mutum ba, sai wacce ta cika sharuɗai. Mutum ya saci abin da ya kai nisabin sata, wato ya kai rubu'u dinar, kuma ya saci abin a cikin hirzi, wato ya sace shi a gurin da ake adana abin, ba wai mai abin ba ne ya yi sakaci ya bar shi inda aka abin ba kuma tare shi ya karɓa ba, a ya sace shi ne a inda aka ajiye, kuma ba amanar abin aka danka a hannunsa ba, sannan ya ci amanar. Wannan duka ba su ake kira sata ba. Sata mutum ya saci abu bayan mai abin ya je ya adana abin inda ya dace ya adana shi, kuma abin ya kai nisabi, sannan a samu shaidu ko ikirari, wato ya samu shaidu sai a san gashi sanda yake satar, ko kuma shi da kansa ya yi ikirari ya tabbatar da laifinsa cewa ya yi sata. To wannan shine ake yanke masa hukuncin cewa ɓarawo ne, a yanke hannunsa. Akwai dokoki masu tsauri da sai sun cika, ba da shubha ake yanke hannu ba. To wannan mutum da aka ce a yanke hannunsa, bisa dukkan alamu waɗannan dokoki sun cika, tabbas ma sun cika. Ko da ya yi ikirari ga Annabi gaba Annabi cewa lalle ya yi sata, ko kuma ainihin an samu shaidu wanda suke adalai ko masu yawa sun tabbatar da cewa sun gan shi sanda yake satar, kuma ya saci abin da ya kai a yanke masa haddi. Annabi ya ce a je a yi masa, a yanke masa hannu. Sai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa fa ka'annama usifa wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai muga fuskar Annabi kamar an bata masa rai, wato duk alamar rashin jin daɗi ta bayyana a fuskarsa. Gashi dai wani ne ya kawo, aka kawo kuma aka same shi dumu-dumu ya yi laifi, aka kuma yi masa hukuncin da Allah ya ce a yi, sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Allah ce mai barawo namiji da mace ku yanke hannayensu, jaza'a min Allah nakala min Allah, wata uquba ce daga Allah subhanahu wataala, nakala min Allah, wata uquba ce daga Allah, wallahu azizul hakim. Saboda ka wani haddi ne da Allah ne ya tabbatar da shi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni aka yi masa ya zartar da wannan haddi. Amma duk da haka sahabbai sai suka ga ɓacin rai a fuskarsa, bai nuna jin daɗin sa ba. Suka ce ya Rasulullahi, ka annama karihta qat'ahu, ya Rasulullahi, kamar baka so a yanke datsa hannunsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to dan me fa? Ya ce me zai hana ba zan nuna haka ba? Yake ce ma yamna'uni, me zai hana ni hakan? Yake cewa la yanbaghi li imam an yablughahu haddun alla yuqimahu, bai yiwa ga wani shugaba a ce ga wani yayi abin da ya cancanci haddi har an zo da shi gabansa, amma ko ba zai zartar ba. Saboda haka tunda har kun kawo mutumin nan gashi yayi sata dumu dumu, kuma an samu duka shaidu masu tabbatar da yayi sata, bai zai hana ba zai yanke, amma kuma wannan zai bakanta min rai, ba zan so in gana yanke ba wani mutum hannunsa ba. Sai yake cewa da su la takunu aunan lish-shaytani ala akhikum, kada ku taimaka wa shaidan akan dan uwanku. Wato wannan duk da yayi sata, wannan bai fita daga zaman shi dan uwanku ba. Ka duba yadda Annabi ya amfani da kalmar akhikum, dan uwanku. Mana da kake jin kaninka, wanka, cousin ɗinka, to shi ma wannan dan uwanka ne, ka ji shi haka. To sai ka taimaka wa shaidan akan sa. Falyafu wal yasfahu, ce inna Allah afuwun, Allah yana son afuwa, Allah yana son afuwa. Da ya kamata yi da aka kama shi a san yadda za a yi a sasanta, a kuma ja kunnensa, a yi ƙoƙarin tarbiyyar sai da zai zama nagari, ba a je a jajibo shi bai zuwa gashi za a yanke masa hannu, bayan yanke masa hannunsa ma ko ya zai zama ba. Sau haka ku taimaka wa shaidan akan dan uwanku, ku yi afuwa don ku samu daidaito, a samu gyara. Sai yake cewa, sai ya karanta musu faɗar Allah da yake cewa wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa sai abin nan. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku san Allah ya gafarta muku, in ji Allah.
Ya ce ku yi afuwa ga 'yan uwanku, ku yi gafara, ku ba yanzu ba kwa so kuma an kun yi Allah ya gafarta muku. Ba Allah ne yake faɗar laifuffuka bai ce wanda ya kaza wanda ya kaza ga uƙubarsa, amma in aka yi kuma yana yafewa ba tare da yayi uƙubar ba. To ku ba ku so ku samu haka ba in kun yi wa Allah laifi? Ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne. Wani hadisi yana nuna maka cewa shi mai laifi yana buƙatar tausayi. Ma'ana tausayi ba wai a bashi ya ci gaba da laifinsa ba a zira masa ido, wannan ba daidai ba ne. Abinda ake nufi musamman mutumin da ba a san shi da yin da sabiƙa ba. Akwai wanda ya yi laifi na ɗaya an kama shi an yafe masa, ya yi na biyu an yi har abin ya zama masa jiki. To wannan ba zai yi a bashi ba ya yi ta yi. In aka bashi haka kamar an ƙara zuga wasu ne su ma su zo su yi abin da yake yi. Dole ne a kai shi doka ta hukunta shi. Amma in wani ne wanda ba a san shi da wani laifi ba, sai wata rana aka same shi ya tsunduma cikin wani laifi aka kama shi, to akwai yadda za a yi ba tare da an kai shi an yi masa haddi ba, musamman in hukuncin ya shafi haddi. Akwai hukuncin da watakila bai shafi haddi ba, ta'azir ne da bai wuce a tsare shi ba, ko a masa bulala ya tashi, amma ya samu haddi za a yanke masa hannu ko za a sare masa kai. To haka wannan wani abu ne wanda in an yi shi babu sake dawowa a duba kuskuren da aka yi ko a gyara shi, har riga ya tafi kenan. To irin wannan ba a yin gaggawa a je a kai shi gaban alkali a ce gashi. Alkali ba a kai masa shari'a ya ce a'a wannan shari'ar a je a batta ba zai yi ba. Dole ne musamman ma in duka shaidu abubuwa duk da ake buƙata suka kammala. To ganin gaggawar da suka yi akan mutumin nan wanda watakila baka bincika ma akwai wasu dalilai da suka sa shi ya satar, to ba halinsa ba ne, akwai wasu abubuwa wanda su suka sa shi har watakila ya satar. To kaga bai kamata a ce a yi gaggawar kawo shi gaban alkali ba, kuma alkali ya tabbatar da laifinsa a yi masa wannan haddi. Wannan shi yasa ya annabi ya canza fuskarsa, ya canza wato fuskarsa ta canza, duk da gashi hukuncin Allah yayi amma fuskarsa ta canza. Kuma annabi ya tashi musu faɗa dan suka ga abin da yayi, sai kice la takunu auna lishaytani ala akhikum. Duk abin da dan uwanka zai shiga na laifi kakka taimaka wa shaydan wajen ka ƙara tunzura shi ko ka bazama shi ko ka je ka jefa shi ma cikin wani yanayi watakila ma ya ridda ya bar ma musuluncin. Kada ka yi wannan. Akwai wani sahabi da ake kira Abdullah, suna masa makabi da alhimar, suna masa wannan lakabi. To ana yawan kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha giya. Annabi ya ce a masa bulala, a masa haddi, sa dan daddake shi da takalma da tafin hannu. Gobe ma sai a kawo shi ya bugu mankas da shi yana abin nan tangadi, a kawo shi Annabi ya sa su sake. Har dai abu yayi yawa sai wani aka kashi ya ce kai dai Allah ya la'ance ka, irin wannan laifi haka kayi jiya, kayi yau, kayi jiya, kayi shekarar jiya, kayi. Annabi ya ce me yasa zaka la'ance shi? Me yasa zaka ce masa Allah ya la'ance shi? Baka san yana son Allah da manzansa ba. Annabi ya daka masa tsawa duk da ga laifi da yake yi, amma Annabi ya ce kada ka la'ance shi. La'anta abin da take nufi Allah ya nesanta mutum daga rahamarsa, ba shi ba samun rahamar Allah, shi ne ma'anar la'anahu Allah. Ce kai dai Allah ya la'ance ka. Annabi ya fushi ya ce me yasa kake yin haka? Me yasa kake yin haka? Allah, Annabi ya masa shaida nan take cewa yana son Allah, yana son manzansa. Sabansa da yake yi ba zai fitar da shi daga masoya Allah da manzo ba. Ballantana har ayi addu'ar Allah ya nesanta shi daga rahama. Yana son Allah, yana son manzansa, ya za a yi Allah ya nesanta shi daga rahama gaba ɗaya? Addu'a za ka yi Allah ya shiryar da shi, addu'a za ka yi Allah ya ganar da shi, Allah za ka yi Allah ya raba shi da wannan bala'i da yake ciki. Amma ba ka la'ance shi ba, ma'ana ka ƙara tura shi a cikin sahun shaidanu, ka ce ya tafi can tare da shaidanu, kai baka buƙatarsa. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka duk sanda aka ce ga wani ya yi laifi, ya kamata musulmi ya fahimci cewa ita shi ɗabi'ar musulunci duka wani wanda yake da laifi kamar lafiya ne, yana buƙatar, yana cikin wata cuta ce, yana buƙatar a taimaka yadda zai warke daga wannan cutar, ba a samu wannan cutar ta zama tare da shi ba. Wanda za a nuna maka ba shi da lafiya ka yi ta addu'ar Allah ya bar cuta a jikinsa. To haka ma mai laifi wata cuta ce a jikinsa, cuta ma mai wuyar sha'ani, cutar da ta shafi zuciya ta fi wuyar sha'ani akan cutar da take ta jiki. Cutar da take ta jiki ko kafiri aka kai gabansa zai baka magani ka warke, amma cutar zuciya sai a tibba'ul qulub, sai likitocin zuciya waɗanda za su haɗa ka da Allah, su sadar da kai da Ubangiji, su tunatar da kai Allah, sa maka tsoron lahira, tsoron gabuwarka da Allah, wanda zai ma tasiri a zuciya kuma ka yi sa'a wannan ya fitar maka da cutarka.
Saka ba kowa zai iya baka magani akan cutar zuciya ba, kuma cutar zuciya ita ba iya halakarka a nan ce ba, halaka ce mai ɗorewa a kabarinka, a tashinka, a hisabinka, har kuma sakamako na ƙarshe za ta yi tasiri. Cuta ta jiki duk tsananinta, da zarar aka ce mutum ya rasu shi kenan ta rabu da shi. To kaga in har zaka tausaya mai cuta a jikinsa, wannan shi yafi dace ka yi ka ji tausayinsa, ka so a ce ya rabu da wannan cutar, ba ka so a ce ya ci gaba da zama cikinta ba kana la'antarsa. Domin da sa kake la'antarsa, kamar addu'a kake Allah ya bar shi cikin wannan bala'i, kai ya tuba, kai ya gyaru, saboda ya je ya gamu da rashin samun rahamar Allah. Haka wannan ba daidai ba ne. Shi yasa annabi a wancan hadisi ce la takunu auna lishaytani ala akhikum, kada ku taimaka wa shaydan akan dan uwanku. Yayin da aka ce ga mai laifi ya shiga hannu, to ku yi masa addu'ar Allah subhanahu wataala ya sa sanadiyar shiriyarsa kenan, Allah ya sa sanadiyar gyaruwarsa kenan, Allah ya sa sanadiyar farfadowarsa kenan daga cikin gafalar da yake ciki, Allah ya sa sanadiyar wasu su wa'azantu da abin nan da suke yi zai zo ƙarshe, kuma Allah subhanahu wataala ba zai bar su ba, su zama ya zama musu wa'azi. Wannan addu'ar ya kamata ka yi, amma ba ka ɗauko wata maganganu kai ta faɗa ba wanda baka san cewa kai ma a cikin naka watakila Allah ya jarrabe wani daga cikin ba ka so a ce ga naka Allah ya jarrabe shi da wani abu ba, mutane kuma ana ta yi addu'a Allah ya dawwamar da shi cikin wannan abun. Kai ma abin da za ka so shi da ya shirya. Shi yasa za ka ga duk wani uba, duk wani yaya ko wani ɗan uwa ya ga nashi a cikin laifi, ƙoƙari yake ga ya za a tare shi daga wannan laifin, ya za a ga an dakatar da shi bai ci gaba ba, ba wai ya za a yi ta an giza shi ba ko a ta yi masa addu'ar Allah subhanahu wataala ya tsire mashi albarka da su zai so su a ce Allah ya shirye shi, Allah ya gyara shi, Allah ya dada shi abin nan. Saboda muna gani a social media sau tari za a nuna wani mai laifi, watakila ba a san ma da dalilin da ya ja shi zuwa da laifi ba. Wani yana yin laifi saboda wasu abubuwa da suka taso masa, ya kasa danna zuciyarsa, kuma shaidan ya yi ta masa huɗu ba, yana cewa kana iya yin kaza, kana iya yin kaza. Shi kuma ya ga cewa watakila in ya gwada ai sai ya tuba, in ya gwada sai ya tuba. Daga baya kamar yadda yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da suka ga Annabi Yusuf yana samun kusancin ubansa, ubansa ya jawo su jiki, cewa la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dalalin mubin. Ce Yusufu da ɗan uwansa su suka fi, wato mahaifinmu ya fi son Yusufu da ɗan uwansa sama da mu. Ga mu ne kuma mazaje wanda suka kawo ƙarfin su, mu muke shi, mu yake amfana da mu, mu yake tura gona, mu muke je mu yi kaza, mu yi kaza, komai na shi mu muke yi, amma kuma waɗannan yara ya sa su a gaba, su yake ta jawa a jiki da sauransu. To kaga a nan ne suka fara shaidan shi kuma ya samu ƙofa, da wata shubuha ta zo musu, shiga ya samu ƙofa, to ai gashi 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 gashi, sai a kashe shi. Wani ya ce a'a kada a kashe shi, amma a je a raba shi da uban rabuwa ta har abada, a je a jefa shi kururumar rijiya. To kaga da ya ba su wannan shawara, suka karɓi wannan shawara, ciki ya da cewa wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Bayan duk kun yi wannan sai ku da ku ci gaba da kirkin ku, ku tuba, ku ci gaba da ayyukan ku. To saboda wani lokaci zaka samu wani abu ne zai taso wanda zai sa a yi abin nan. Ƙarshe kaga da suka zo su da kansu suke cewa babanmu ka nema ma a gafarar Ubangijinmu, lalle mun yi kuskure, sun yi kuskure. Haka za mu ga cewa duk sanda mutum ya laifi to ƙoƙari ake a ga an magance wannan laifin, kan wani ya kai ya kuma shiga cikinsa, kan kuma wani ya kuma kwaikwayonsa ya fada cikin wannan laifi. Ba so ake yi a ga ya dawwama a ciki ba, an sa an sallama wa shaidan shi gaba ɗaya. Saboda haka abin da za ka ga wasu matasa saboda rashin ilimi ko rashin samun kyakkyawar tarbiyya da karantarwa ta addini, ga za an yi posting din wani zargi ma ake yi. Akwai wanda bai ma tabbata ya yi laifin ba, inda aka yi laifi shi dan sanda da aka ɗora alhakin ya je na mai laifi, duk wanda aka nuna masa ana tuhumarsa zai kama shi da ya bincike. To da zarar aka kama aka da ɗora hoto ana zargin su wani waɗannan su ne kashi kenan, sai Allah ya la'ance ku, Allah ya tsine muku albarka, Allah ya kaza, Allah. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya shirye ku, Allah ya gyara ku, Allah ya sa wannan ya zanto a sanadiyar shiryar ku, waɗanda suke tunanin irin abin da kuke Allah ya sa su gane su bari kaza kaza. Wannan shi ya kamata. Amma ba a yi ta tsinuwa a yi ta zagi ba. Wani yunwa ce da rashi da waye ta sa ya miƙa hannunsa akan kayan wani. In wataƙila in an je an ga inda zai kai abin, tausayin shi ma za a ji, ba kama shi za ana la'antarsa ba.
Duk da ba daidai ba ne duk irin matsatsin da kake ciki ka taɓa kayan wani, ba a halatta maka cin kayan wani don kana cikin matsatsi. Ka neme ka roƙa, abinda aka ce ka roƙe shi ya baka, ka ce ya baka. In ta kai matsayin da mutum zai halaka, zai mutu ne, to in aka hana shi zai iya ɗauka ya ci shi ma, kuma ba a halatta masa ya zazzama haka ba. Wato inda a ce mutum zai je wajen wata mai abinci yana ya kai yunwa ta kai kimanin zata zai halaka, ya baya da kuɗin saya, ya ce ta bashi, ta ce ba za ta bashi ba, ko ya ta bashi ya ci baya da kuɗin biya. To ko da ya gudu, gudun kada ta kama shi a ɗaure shi, ranar da ya samu kuɗin wajibi ya kama ta. Ba wai ya ci bulus ba shi kenan ya ci ta bella ba din, a'a, dole sai ya kawo mata kuɗinta. Saboda haka shiga cikin matsala shi ke nuna ka kayan jama'a ya zama halal gare ka ba, kuma ka abin nan ka yi abin da kake so. Kuma ka cutar da wani a wajen wannan, to kuma wannan kaga ƙarin lalacewar zuciya ne. To amma ala ayi hali abin da muke jan hankali a kansa shine la'akari da laifi da mai laifi da yadda yake. Akwai wani watakila an yi ta yin fama da shi, an yi ta fama da shi, an zauna da shi dukkan wasu hanyoyi an abin nan. To ko shi ba la'antarsa za ka yi ba, ka dai roƙi Allah ya raba ka da wannan masifa da amma ba wai la'anta ƙarara ba. Matuƙar dai mutum ba ya cancanci la'anta ba, wanda za mu ga waɗanda Allah ya la'anta ɗaiɗaiku ne, ba kowa aka la'anta ba. Wanda ba a la'ance shi ba shine malamai har suke ta tattauna akan la'anul mu'ayyan. Shin kana iya ware wani mutum ka ce la'ananne ne? Suka ce in ba waɗanda aka la'anta ba muka ji an alƙur'ani ko hadisi ya la'ance su, to ba za mu iya la'antar wani shi karan kansa ba. Littafai ne malamai suke da su da rubuce-rubuce akan wannan, amma saboda karatu aka yi nisa da shi kuma da tarbiyya da ta yi karanci muka kasa gane hakan. Allah ya samu dace.
To amin su amin, malala ya saka alkhairi.